A babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, an ƙone tare da narka ƙananan makamai har 2,819 da suka hada da bindigogi daban-daban, ciki har da na gida da waɗanda jami'an tsaro suka daina aiki da su amma suka warwatsa su ko kuma suka warwatsu a cikin jama'a. Hukumomin Najeriya dai sun ce sun samu nasarar karɓe ƙananan makamai daga hannun jama'a da yawansu ya kai 19,000, ciki kuwa har da waɗanda aka ƙona. Jami'in da ke kula da daƙile wato yaduwar ƙananan makamai a Najeriya, Johnson Kokumo, a yayin taron lalata makaman ya ce yaduwar makaman na cikin manyan dalilan matsalolin tsaro a ƙasar.
We are gathered here today to witness the destruction by burning and subsequent smelting.
Mun haɗu a nan ne domin mu shaida aikin ƙonawa da narka ƙananan makamai. Wannan makamai ko dai an mallake su ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma na jami'an tsaro ne da aka daina aiki da su, da a yanzu za su daina zagayawa kwata-kwata a cikin al'umma.
And which now stand permanently removed from circulation in our society.
Ya kamata mu san muhimmancin wannan aiki. Ƙaruwar ƙananan makamai ba bisa ƙa'ida ba da manya a hannun jama'a na cikin manyan batutuwa da ke janyo rashin tsaro a Najeriya, kama daga 'yan bindiga da garkuwa da mutane, da rikicin manoma da makiyaya, da fashi da makami, da sauran manyan laifuka a garuruwanmu. Duk wani yunƙuri na lalata makamai da ke yaɗuwa a cikinmu abu ne da ke rage su a hannun waɗanda za su cutar da mu.
Fassarar kalaman jami'in da ke kula da yaduwar kuma daƙile yaduwar ƙananan makamai a Najeriya, Johnson Kokumo. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya danganta kalubalen rashin tsaro a ƙasar da rikicin yankin Sahel. Yana mai cewa masu garkuwa da mutane da yawa 'yan ƙasashen waje ne da ke tsallakawa zuwa ƙasar ta kan iyakoki. Da magance matsalar, shugaban ya goyi bayan kafa 'yan sandan jihohi tare da alkawarin hana gwamnoni amfani da su wajen yin zalunci, inda ya jaddada cewa babu wani kuɗin fansa da za a riƙa biyan masu riƙe da makamai, domin hakan na ƙara musu ƙarfi. A ƙoƙarin bunƙasa harkar noma da tsaro a ƙasar, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ƙaddamar da asusun zuba jari don haɓaka amfanin yankin Niger Delta wanda zai ƙunshi dalar Amurka miliyan 500. Wakilinmu da ke Kalaba, Murtala Adamu, ya aiko mana da rahoto a kai.
Yake jawabi yayin kaddamar da shirin, mataimakin shugaban kasa Kashin Shatima ya bayyana cewa wannan shirin zai tallafa wa dukkan sassan noma, daga kiwon kifi zuwa noman amfanin gona da kuma kiwon dabbobi.
The Niger Delta Agricultural Investment Fund of 500
Asusun zuba jari na noma na yankin Niger Delta zai laƙume dala miliyan 500 na Amurka wanda muka kaddamar. Zai shafi dukkan sassan abubuwan da ake noma tun daga noman rani da na damuna har zuwa kiwon dabbobi.
A nasa jawabin, shugaban hukumar raya yankin Niger Delta Dr. Samuel Ogbuku ya ce wannan manufar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ta bunƙasa tattalin arziki a yankin Niger Delta.
This summit is expected to produce results.
Ana sa ran wannan kwamitin zai samar da sakamako domin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya himmatu wajen bunƙasa tattalin arzikin yankin Niger Delta da kuma na Najeriya baki ɗaya. Shi yasa noma da samar da wadataccen abinci suke daga cikin manyan ginshiƙan ajandar Renewed Hope.
Agriculture and food security.
Mai shari'a kan al'amuran yau da kullum a yankin Niger Delta, Comrade Joseph Benson, ya yaba da wannan shirin.
This is then more than an initiative.
Wannan shiri ne mai matuƙar mahimmanci, irin aikin da ya dace a yi a yankin. Mun yi imani cewa noma a yankin Niger Delta zai zama kasuwanci mai ɗorewa wadda zai jawo jari kuma ya samar da damammaki ga matasa.
Our women and our cooperatives.
Mazana yankin Niger Delta na fatan wannan shirin zai rage rashin aikin yi da ƙara samar da abinci idan aka aiwatar da shirin yadda ya kamata. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
To daga Najeriya sai mu je kamar inda babbar bishop ta Canterbury Sarah Mullally za ta ziyarci Kamaru daga yau Juma'a 4 ga zuwa 4 ga Agusta don tallafawa shirin samar da zaman lafiya da kuma ganawa da mabiya ɗariƙar Anglican a ziyararta ta farko a Afirka tun bayan zama mace ta farko a matsayin jagorar cocin Anglican ta duniya. A yayin wannan rangadi da ta fara daga Ghana, za ta gana da jami'an gwamnati da shugabannin addinai a garuruwa daban-daban don tattauna hanyoyin kawo ƙarshen rikicin yankunan Anglophone. Jamhuriyar Benin ta kafa majalisar dattijai a hukumance, inda sabuwar majalisar ta fara aikinta bayan gudanar da gagarumin bikin kaddamar da ita a harabar majalisar dokoki ta ƙasar da ke Porto Novo, duk da cewa zaman majalisar zai riƙa kasancewa ne a birnin Kwatano. Rikayya na ɗauke da karin bayani akai.
An kafa majalisar dattawan ne bayan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar da aka yi a watan Nuwambar shekarar da ta gabata a ƙarƙashin shugaba Patrice Talon. Majalisar ta ƙunshi sanatoci 25 waɗanda suka hada da mambobin dindindin da kuma waɗanda aka naɗa ba tare da an baiwa jama'a damar kaɗa ƙuri'a don zaɓen 'yan majalisa kamar yadda aka saba ba. Jam'iyyar adawa ta Les Democrats ta tsohon shugaba Boni Yayi ta nuna adawa da kafa majalisar dattawan tun da farko, tare da ƙin amincewa da ƙudurin lokacin da aka gabatar da shi. Sai dai duk da haka, tsohon shugaban ƙasar, wanda shi ma mamba ne na dindindin, ya amince shiga majalisar domin ci gaba da fafutukar kare dimokuraɗiyya da manufofin siyasa daga cikinta kamar yadda ya ce. Bayanai sun nuna cewa mambobi 25 na majalisar sun haɗar da wakilan ɓangarorin al'umma da suka haɗar da ɓangaren shari'a, ɓangaren sarakunan gargajiya, ɓangaren malaman addini da dai sauransu.